Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie wata gidauniya ce da aka buɗe a cikin Nijar bayan an yi wannan juyin mulki. Sannan objectif ɗin da yasa aka buɗe watan gidauniya shine saboda 'yan ƙasa su taimaka su ba da tasu gudunmuwa domin ganin cewa an magance wasu matsalolin da muke fama da su a cikin ƙasarmu Nijar, kamar irin abubuwan da suka danganci tsaro, lafiya da dai sauransu dai. A la base, watan gidauniya an gina ta ne akan cewa taimakonta zai kasance ne par volonté, ma'ana duk wani ɗan ƙasa duk inda yake a cikin Nijar ne ko kuma a wasu ƙasashe, zai kasance ne taimakon da zai basuwa sai idan yayi niyya ne. Ba a ce wai dole an tilasta ma kowane ɗan ƙasa ba ne ya zo ya ba da nashi taimako a cikin watan gidauniya domin ganin cewa an magance matsalolin da ake fama da su. Wannan shine manufarsu. A la base an buɗa ta ne akan cewa taimakonta zai kasance ne par volonté. Daga cikin hanyoyin da ake ba da wannan taimakon akwai abin da ya danganci subscription na appel ko na internet. Idan mutum ya kasance yana cikin Nijar, a duk lokacin da za ka yi waɗannan subscription guda biyu, appel ne ko internet, to zai kasance ne an cire maka 10 francs idan ka so. A la base a farko wannan shine zai kasance ne an cire maka 10 francs a kowane transaction da za ka yi wanda ya danganci subscription na appel ko na internet. Sai yanzu ana tafi kaɗan da kaɗan sai suka mai da abin ya zama wajibi. Ya kasance yanzu, ba ma yanzu ne ba, an jima kaɗan, amma yanzu ni nake magana a kai. Ya kasance a duk lokacin da kana so ka yi appel ko internet, to wajibi ne sai an cire maka waɗannan 10 francs, kana so baka so. Mu tuna cewa objectif ɗin watan ƙungiya, ko in ce daga cikin manufofinta, shine ya kasance taimakonta zai kasance ne sai idan mutum ya so. Ba a tilasta ma kowane ɗan ƙasa ba da cewa ya zo ya taimaka. To amma a wannan karo gashi sun mai da wannan subscription na appel da internet a matsayin tilas kenan. Kun sani dai a cikin Nijar a kowace rana mutane suna yin appel ne da internet. Ina tunanin sun san da cewa mutane ba su da wata hanya, kuma dole ne ka yi internet ko ka yi appel matuƙar kana cikin Nijar. To kenan wannan sai ba su damar samun kuɗaɗe ta hanyar 'yan ƙasa, alhali wasu ba su so ba. Misali ma yanzu idan ya kasance ka saka $100 ne kawai, sannan kana so ka yi appel ko internet da ita, to za su ce ma ne ai ba za ka iya ba, saboda babu waɗannan 10 francs wanda za su cire a matsayin contribution ɗin da kai za ka ba da a matsayinka na ɗan ƙasa. Za su ce maka wannan ba zai yi ba, dole sai idan kuɗinka sun ɗara 500 ne, idan dai za su iya cire waɗannan 10 francs tukunna su baka dama ka iya yin wannan subscription na appel ko na internet. Mu tuna cewa abin da manufar shi ta kasance abin par volonté ne, sai idan mutum ya so, ba a tilasta ma kowa ba. To bai kamata ba a zo a cikin wannan kafa, a wannan hanyar, a ce wai an tilasta abin ne yanzu ya zama dole. Shin kun yarda da hakan? Kun yarda da cewa a kowane appel da internet da za ku yi a kowace rana ya kasance ana cire muku 10 francs? Ba wai 10 francs wasu kuɗi ba ne da mutum zai ce ba zai iya biyan su ba. Akwai wanda yau ya shirya ya biya su amma gobe kuma bai so ba. Wani kuma kwata-kwata ne shi ma ba ma zai so ma ya ba da waɗannan 10 francs ba. To ku sani duk wanda aka karɓi kuɗin shi a cikin wannan hanyar alhali ba tare da son ran shi ba, to akwai laifi, akwai matsala, kuma dole sai an biya shi haƙƙin shi. Tun da dama abin da ya kasance an ce sai idan mutum ya so ne, to bai kamata yanzu a zo a maida shi ya kasance tilas ba. Dama mutane ba ɗaya muke ba, wasu da gaske ne sun shirya su taimaka, wasu kuma ba su shirya ba, wasu kuma yau sun shirya amma gobe suna so ne su huta. Gani ya kamata a dubi wannan lamarin. Ina so ne a maida shi ya kasance shi ma par volonté, kamar yadda aka gina watan ƙungiya akan cewa taimakonta zai kasance ne sai idan mutum ya so. A ba mutum dama a duk lokacin da zai yi appel ko internet a tambaye shi, shin kana so ka ba da waɗannan 10 francs a matsayin contribution naka domin ganin cewa an gyara ƙasarka? Idan ya amince sai ya ce eh, sai a cire masa waɗannan 10 francs. Idan bai amince ba kuma shikenan, ba shi ba ne ɗan ƙasa, ko in ce ba shi ba ne kawai ɗan ƙasa. Idan shi bai amince ba, tabbas ne wasu za su yarda su ba da tasu gudunmuwa. Waɗannan su ne kuɗaɗen da yanzu suka samu ta hanyar waɗannan 10 francs kawai.
Da ake cirewa a cikin appel da internet idan mutum zai yi su a cikin Niger, sama da 4 miliyar 600 millions. Ga sunan dai kuna gani, na same su ne a cikin site officiel ɗinsu na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Duk kuɗaɗen da ake karɓa suna nan rubuce, da kuma irin ayyukan da ake yi da su suna nan rubuce. Wannan roƙo ne muke yi ga baki ɗai, wannan hanyar a maida ta ta kasance par volonté, sai idan mutum ya so ne tukunna zai yi, amma bai kamata ba ce a tilasta ma ɗan ƙasa kowanne da cewa dole a kowane appel da internet da zai yi wai sai idan ya biya waɗannan different ne sannan mutum bai da zaɓi.